الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, masu kallon mu a Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti. Shirin Ahlul Baiti shiri ne da ke ƙoƙarin wayar mana da kai akan wannan gida mai albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayanai akan abin da ya shafi masu dangantuwa ga wannan gida mai albarka, bayani akan falalarsu da darajarsu da kuma haƙoƙinsu da suke rataye akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba, a yau ma a cikin shirin namu muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu da suka saba baƙuntanmu a wannan zaure mai albarka, shine Malam Tahir Jibril Dukku. Malam Tahir, muna maka mara balale a cikin wannan zaure na shirin Ahlul Baiti.
Madalla, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A cikin shirye-shiryen da suka gabata, Malam Tahir, mun ɗauko bayani tun daga abin da ya shafi a tantance ma'anar kalmar Ahlul Baiti, wannan gida mai albarka, waɗanda suke shiga suke dangantuwa zuwa ga wannan gida mai albarka, kama daga bayani akan falalarsu da haƙoƙinsu da kuma darajojinsu a masu tarin yawa, har muka yi shimfiɗa akan jagoran wannan gida mai albarka, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau a cikin shirin namu za mu tafi kai tsaye zuwa ga bayani akan baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ma a wani yanki ne na wannan gida mai tarin albarka. A farko za mu so kaɗan yi mana ai takaitaccen shimfiɗa akan su wane ne baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu dangantuwa zuwa ga wannan gida mai albarka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin wa imamil mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda wato ya gabata a shimfiɗa da aka yi a cikin wato zamammaki da aka yi a wannan shiri mai albarka na Ahlul Baiti, bayani ya zo cewa baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma wani wato ɓangare ne daga cikin wannan gida mai albarka. Baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ana magana a kansu, su ne wato 'ya'yan Abdulmuttalib, 'ya'yan shi na tsatso waɗanda ya haifa. Cikinsu akwai maza, akwai mata. Maza adadinsu wato ya kai 10 kenan in an cire mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ana maganan baffani ne kawai.
Na'am, wato in aka hada da shi zai zama 'ya'yan shi Abdul Muttalib su 11 Na'am.
Su 11 ne mazaje. Sannan yana da 'ya'ya mata su kuma guda 6. Waɗannan 'ya'ya nashi wato mazaje, daga cikinsu akwai wato waɗanda musulunci ya riske su suna raye.
Na'am.
Daga cikinsu kuma akwai waɗanda sun rasu tun kafin musulunci, wato tun kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo.
Na'am.
Daga cikin waɗanda musulunci ya riska, wasu Allah ya musu baiwa na musulunta, don haka suka zama cikin wato iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane ne guda biyu wato cikin mazaje kenan, wanda ƙarin bayani zai zo a kansu nan gaba.
Na'am.
Wasu kuma daga cikinsu da musulunci ya riska, an samu wato mutum ɗaya daga cikinsu wanda ya yi fice wurin adawa da hasada da gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya halaka akan haka.
Ɗaya kuma ya kasance mai taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam da bashi wato agaji da taimako akan isar da wannan saƙon da Allah subhanahu wataala ya koshi da shi.
Na'am.
Sai dai shi ma kuma ya yi haka ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗan ɗan uwan shi, ba wai dan yana manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Don haka shi ma duk da cewa bai yi gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai shi ma ya mutu ba a musulmi ba.
Na'am. To Malam Tahir, za mu so ka ambaci sunayensu gaba ɗaya saboda mu kasance mu fahimci sunayensu kuma mu ji suwaye daga ciki suka karɓi musulunci da kuma suwaye ba su karɓa ba.
Na'am. To wato daga cikinsu akwai Alharith ɗan Abdulmuttalib, wanda shi ne babban ɗansa, wanda tarihi ya nuna cewa tare da shi suka tona rijiyar Zamzam bayan ta bishe kenan ta rufe.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Ma'ana tare da shi da baban shi Abdul Muttalib kenan.
Shi baban shi Abdulmuttalib suka tona rijiyar Zamzam.
Na'am. Mm.
Sannan daga cikinsu akwai wato Az-Zubair, wanda alkunyan shi ana ce mishi Abu Tahir.
Na'am.
Daga cikinsu akwai wato Al-Ghaidaq, akwai Al-Muqawwim, wanda asali sunan shi Abdul Uzza.
Na'am. Abdul Uzza. Na'am.
Daga cikinsu akwai Hijil, akwai Dirar.
Na'am.
Sannan haka nan akwai wato Al-Abbas. Wannan yana daga cikin waɗanda wato suka musulunta.
Na'am.
Yana da shekaru wato ya ɗara Annabi sallallahu alaihi wasallama a haife kamar da shekaru 2, kamar yadda malaman tarihi suke.
Mm. Na'am. Mahaifin Abdullahi dan Abbas kenan.
Wato mahaifin Abdullahi dan Abbas, wanda yana da 'ya'yaye sun tasamma 10, kuma dukkansu musulmi ne, wato kuma dukkansu an haife su tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Na'am.
Sannan akwai Hamza, wato sayyidu shuhada, wanda ake wa laƙabi kafin rasuwan shi da Asadullahi wa rasulihi.
Mm. Allahu akbar. Na'am. Masha Allah.
Sannan bayan kuma ya yi shahada ake wato mishi laƙabi da sayyidu shuhada,
Mm. Na'am. Shugaban shahidai kenan.
wato shugaban shahidai, saboda ya yi shahada ne a lokacin wato yaƙin Uhudu.
Na'am. Na'am.
Yana da ana mishi alkunya da Abu Umara ko kuma Abu Ya'ala, duka sunayen 'ya'yan shi ne.
Mm. Na'am. Na'am.
Hakanan daga cikin wato 'ya'yayan Abdulmuttalib waɗanda wato suke baffani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abu Talib, wanda shine mahaifin Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, wanda shine wanda wato Abdulmuttalib ya yi wa wasiya a lokacin rasuwa da kula da dukiyarsa da kuma ci gaba da kula da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dama a ƙarƙashin kula na Abdulmuttalib Annabi yake da Allah ya ɗauke shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sayyidina Ali. Na'am. To. Na'am. Mm.
To kafin nan ya yi wasiya ga shi Abu Talib da ya ci gaba da kula da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Abu Talib da baban Annabi sallallahu alaihi wasallama wato Abdullah mahaifiyarsu guda, shaƙiƙin shi ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Wato shaƙiƙin shi ne kenan. Na'am.
Sannan daga cikin wato baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abu Lahab.
Mm.
Abu Lahab alkunyan shi shine ana ce mishi Abul Hakam.
Na'am.
An kira shi Abu Lahab ne saboda kyan halitta da yake da shi, wato sifa kyau na halitta.
Na'am.
To amma ya kasance duk da kasancewar shi baffa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma, amma ya bayyana wato adawa da gaba fiye da kowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har Allah subhanahu wata'ala ya saukar da sura a cikin Alkur'ani na tabbatar da taɓewan shi da halakar shi har abada, wato Suratul Masad.
Subhanallah. Mm. Mm. Suratul Masad kenan. Na'am.
Wannan a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya saukar da aya da take umurtan shi, wato yake umurtan shi a ciki da ya bayyana wato kira zuwa ga Allah, ya kirayi jama'a a fili.
Na'am.
Ya fara da 'yan uwan shi na kusa na jini. Lokacin da ya hau Safa ya yi kira, irin kira da suke yi wanda da ibara da take nuna al'amari ya girmama jama'a su halarta.
Mm. Na'am.
Da suka halarto a wannan lokacin, Annabi ya bayyana musu wato gaskiyan shi, domin ya ce idan da zan ce muku akwai wata runduna da za ta kawo muku hari daga bayan dutsen nan, za ku gaskata ni?
Mm.
Suka ce ai ba mu taɓa jarrabanka da ƙarya ba.
Na'am.
Sai ce to ni manzo ne wanda yake gargaɗi wato game da wani azaba mai raɗaɗi da zai zo, ma'ana wato shi manzo ne daga Allah.
Na'am. Mm.
To buɗan bakin shi wannan baffa nashi Abu wato Lahab sai ya ce yanzu don wannan ka tara mu, taɓewa ta tabbata gare ka sauran yini, tabballaka sa'iral yau.
Abu Lahab. Na'am.
To sai Allah subhanahu wata'ala da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dama galibi wato shi dama baya mayar da martani da sharri.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Abin da aka gaya mishin nan Allah subhanahu wata'ala shi ya ɗauki nauyin mayar da martani, sai ya saukar da sura sukutum. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab har zuwa ƙarshe.
Na'am.
To wannan shi ne ɗaya ne daga cikin wato baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya rasu wato ya mutu ba a musulunci ba.
Subhanallah. Wato Malam Tahir, da kai wannan bayanin sai na tuna da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu.
Lam yusri bi nasabuhu.
Ma'ana wanda aikin shi bai amfane shi ba, dangantakar shi zuwa ga wani mutum ba zai amfanar da shi ba.
To dangantakar shi ba yawwa
Kaga shi Abu Lahab duk da irin kusanci da yake da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kai tsaye,
kusanci na kai tsaye daga wato tsatso ɗaya suka fito da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ƙwarai sosai sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka wannan bai mishi amfani ba, wal iyazu billah.
To amma kuma bai mishi amfani ba, bal sai ya zama akasi. Waɗanda suka zo daga nesa sai suka amfana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma zai shiga cikin azaba mai raɗaɗi sakamakon adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda wato dama ai ka san alaƙar da take wanzuwa ita ce alaƙa ta musulunci.
Gaskiya ne ƙwarai
Alaƙa ta jini iyakanta duniya, musamman idan babu imani.
sosai.
Amma idan da imani, to wanda yake da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato akan in aka gina akan asali wato imanin shi, to wannan zai amfane shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma wannan ya rasa asali, ya rasa asali.
Gaskiya ne. Kaga shi wanda ya imani sai ya zama ya samu wato daraja ta ɓangare biyu kenan.
Yawwa,
Daraja ta ɓangaren imanin shi da yayi wanda shine asali, sannan kuma ga daraja ta dangantuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
shine asali, sai da ta dangantuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya samu dace. To Malam Tahir, wannan maza kenan daga cikin bafanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan guda 10 kenan ka ambata ko sai mata.
Yawwa, yawwa. Waɗannan su ne mazaje wanda cikinsu ne wato wasu sun musulunta, wasu kuma sun mutu suna kafiransu.
Na'am, su waye daga cikinsu suka musulunta?
Wato Al-Abbas wanda shine mahaifin Abdullahi dan Abbas, sai kuma Hamza wanda shine wato shugaban shahidai.
Na'am. Abdullahi dan Abbas, na'am. Na'am.
Waɗannan su ne guda biyu daga cikin baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka musulunta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. To in muka koma ɓangaren mata fa, su kuma su nawa ne?
Mata kuwa wato gwaggwani kenan na Annabi sallallahu alaihi wasallam su shida ne.
Gwaggwani kenan za a ce, na'am.
Wato su ne 'ya'yan Abdulmuttalib na tsatson shi mata.
Na'am.
Daga cikinsu akwai Atika, akwai Arwa, akwai Barra, akwai Umaima, sannan akwai Baida wacce ake cewa Ummu Hakim, yawwa, sannan sai Safiya.
Na'am. Ummu Hakim, na'am.
Su waɗannan wato gwaggwanin Annabi sallallahu alaihi wasallama guda shida, akwai riwayoyi da suke nuna cewa uku ne suka musulunta daga cikinsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ana cewa Atika da Arwa sun musulunta, Safiya dama babu saɓani game da musuluncinta.
Na'am, gaskiya ne.
Kenan uku sun musulunta, uku kuma wato ba su musulunta ba, ko dai tukunna ma kafin zuwan wato Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo suka koma ga Allah, ko kuma ya tara wato musulunci ya tarar da su.
Na'am. Ya tarar da su, na'am.
Amma dai waɗannan ukun ambata, duk da cewa wato Ibnu Kathir a cikin littafin shi Albidaya wan Nihaya yana rinjayar da cewa wato cikin gwaggwanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Safiya radiyallahu anha ita kaɗai ce ta musulunta.
Na'am. Na'am, ita mahaifiyar Abdullahi Az-Zubair kenan, Ibn al-Awwam, na'am.
Kuma wa mahaifiyar Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam a lokacin jahiliya kenan kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kasance tana ƙarƙashin wato mata ce ga Al-Harith ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da ya rasu sai ta sake aure, ta auri wato Al-Awam ibn Khuwailid wanda shine mahaifin Az-Zubair ibn al-Awwam, wanda ta haifi 'ya'ya uku.
Shine mahaifin Az-Zubair. Na'am.
To dai kaga wato abin da kenan Ibnu Kathir yake rinjayarwa cewa Atika da Arwa kamar sauran ne duka ba su musulunta ba, kuma har ya naƙalto
Na'am. Ma'ana sun riski musulunci amma kuma Allah bai sa sun dace da karɓar musulunci ba.
yawwa ba su da yawwa. To wannan shine ya naƙalto rinjayar da wannan ra'ayin daga wato babban malamin su Imamu Zahabi, malamin tarihi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Hakanan da wato Ibn al-Athir dukka yana cewa wannan shine ra'ayin da suka rinjayar.
Na'am.
So waɗannan dai su ne gwaggwanin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda shida.
Na'am. Kenan in muka hada da maza 10 baffani kenan, ga kuma mata shida gwaggwanin shi, sun zama su 16 kenan.
Yawwa, guda su 16.
Su ne 'ya'yayen Abdulmuttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abdulmuttalib sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah Malam Tahir, Allah ya saka da alkhairi. To ina ga za mu takaitu akan a cikin wannan shirin namu na yau, za mu takaitu akan ɗan wato bayani akan rayuwar baffan shi Hamza ɗan Abdulmuttalib, wanda yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya albarkace su da karɓar musulunci. Za mu so a karan farko ka mana takaitaccen bayani shi ma akan cikakken sunan shi da kuma ɗan takaitaccen bayani akan rayuwar shi.
To Hamza babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan shi dai shine Hamza ibn Abdulmuttalib ibn Hashim, wato nasaba dai wacce ita ce nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato nasabar baban shi, kakan shi, har zuwa wato Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Annabi Ibrahim alaihi salam, na'am.
Shi Sayyidina Hamza an haife shi kamar yadda malaman tarihi suke bayyanawa, wato bayan an haife shi da shekaru 2 aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallam, na'am.
Kenan yana ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru 2 a haife. Alkunyan shi shine Abu Umara, wanda shi ya fi yawa, amma kuma ana mishi alkunya da Abu Ya'ala, wanda dukkan su biyu 'ya'yan shi ne.
Na'am.
Sannan wato ya kasance a lokacin jahiliya, wato kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, har zuwan Annabi kafin ya kai ga musulunta, yana daga cikin wato mazaje gwaraza jarumai, wato wanda sadauki ne, wanda wato kusan babu kaman shi idan aka dawo fannin jarumta da
Na'am. Jarumtaka, na'am.
wato da zafin rai da sauransu.
Na'am.
Ya kasance yakan fita jeji ya yi farauta ya dawo gari, sannan kuma yana dai irin rayuwa ta mutanensu a wancan lokaci na jahiliya.
Na'am.
To wato bayan Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da zama akan addinin shi, wato addinin iyaye da kakanni.
Iyaye da kakanni, na'am.
To haka dai Sayyidina Hamza ya kasance, wato kaji haihuwar shi, sannan kuma ya rayu ne a nan dai garin Makka a tsakanin 'yan uwan shi, wato ƙabilu na Ƙuraishawa,
Dangin shi Banu Hashim kenan.
yawwa Banu Hashim.
Na'am.
Sannan ya musulunta a shekara ta 6 bayan wato an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wato sanadiyyar musuluntan shi ya samo asali ne sakamakon wani cin mutunci da cin fuska da ɓatanci da walaƙanci da Abu Jahal ya yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Ya same shi a kusa da Safa, wata rana ya tsare shi ya yi mar cin fuska. A wasu riwayoyin ma ana ce har da wato jifan shi ya yi, sai da ya zubar mishi da jini daga jiki.
Subhanallah. Wato wannan dangantakar da take tsakaninsu bata hana wato karanta adawa tsakanin shi ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato ƙarawa ma ta yi, saboda su suke bayyana wannan adawar domin 'yan gefe su ce ai ɗan uwansu ma ya
Subhanallah. Gaskiya ne, tun daga ga 'yan uwan shi ma sun ƙi shi, kaga wasu na waje ma min babi aula kenan.
yawwa, to kaga shi ai Abu Jahal ai daga cikin ƙabilun Qurayshawa yake, tunda yana daga cikin Banu Abu Jahal.
Shi Abu Lahab, na'am. To.
Yawwa, Abu Jahal ba wannan shine ai ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurin Safa, sai ya yi mishi wannan walakancin.
To. To Abu Jahal ne kenan, ba Abu Lahab ba.
Yawwa, Abu Jahal ne.
Na'am, saboda ka san wani lokaci kaman akan ɗan haɗa su, tunda Abu Jahal daban shine Amru ibn Hisham ko?
Abu Jahal, yawwa, Abu Jahal kenan, wanda yana daga cikin kabilan Banu Makhzum, daga cikin kabilun Qurayshawa.
Abu Na'am, eh.
To ai kaga suna da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka bi salsala can.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
To amma wato ya kasance shi ma yana daga cikin masu bayyana adawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, na'am.
Ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci mutuncin shi, ya walakanta shi, ya yi mishi abin da kowa ya gani sai ya ji babu daɗi.
Subhanallah.
A wannan lokacin akwai wata wato baiwa ta Abdullahi ibn Jud'an, wanda gidanta yana nan akan Safa. To tana ji tana ganin abin da ya faru, har ita ma abin bai mata daɗi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka san shi, ɗabi'ar shi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Da haƙuri.
Yadda Allah ya sifanta shi a cikin har a cikin Attaura, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, la wala yaruddu sayyi'ata bis-sayyi'ati walakin ya'fu wa yasfahu.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Wannan ɗabi'ar shi ce tun kafin ya zama manzon Allah, bal wato haka kuma bayan ya zama manzo haka yake.
Baya mai da mummuna da mummuna.
Baya mai da mummuna da mummuna. Duk abin da Abu Jahal ya yi mishi, shiru kawai yayi, sai ya juya ya tafi, ya tafiyan shi.
Gaskiya ne.
Shi ko Abu Jahal daga nan sai ya koma wato inda ya ci gaba yake zama a nan dandalin su a wurin a gindin Ka'aba.
Mm. Nan majalisarsa da suke zama ta manyan Ƙuraishawa.
Yawwa, majalisar su, yawwa, inda nan suke zama su tattauna, sai ya tafi ya zauna.
Mm.
To ba jima ba sai Sayyidina Hamza ya dawo daga wato tafiyar shi ta farauta, yana riƙe da kwarin shi da baka da sauran kayan farauta.
Mm. Mm.
Sai wannan baiwar ta gashi kamar wato tana jin abin a ranta, tana neman dawa za ta tattauna abin.
A ranta, eh. Gaskiya ne.
Sai ta ga baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Hamza ya taho, sai ta tsare shi, ta ce da ka ga abin da ya faru da ɗan ɗan uwanka, cin mutuncin da wato Abu Jahal ya yi mishi, da abin ya maka, wato da ka ji abin yadda, wato da abin bai maka daɗi ba.
Mm. Mm. Mm.
Ya tarar da shi a nan, ya yi mishi kaza da kaza, ta zayyana mishi dai abin da ya faru.
Abin da ya faru, na'am.
Sai shi ko a wannan lokacin wato wannan wato abin da ya shafi yan uwantakan nan ya motsa, ya ji cewa lallai ba zai iya haƙuri ba, domin an taɓa ɗan ɗan uwan shi, ɗa gare shi, sannan kuma shi gashi shi wane ne, kowa ya san shi a gari.
Mm. Gaskiya ne, tunda an taɓa ɗan uwan shi. Mm. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka bai tsoron kowa.
Mm.
Ya kama hanya.
Baya barin ko ta kwana kamar yadda mutanenmu suke cewa, na'am.
Yawwa, baya barin ko ta kwana. Eh, duk abin da ya faru a lokacin yake ɗaukan mataki.
Mm.
Sai kama hanya ya tafi. Dama ya saba idan ya dawo daga farautar shi yakan fara da ɗakin Ka'aba ya yi ɗawafi, sannan ya bi wannan dandali dandali, majalisa majalisa na Qurayshawa, yana gaisawa da su, ya ɗan yi hira da su kafin ya wuce gida.
Mm. Mm.
To a wannan karon sai aka ga abin ya saba, ya taho a fusace, yana riƙe da wato kayan aikin shi na farauta, wato kamar wanda zai je farautan, kuma ya nufo jama'a.
Mm. Na'am. Mm.
Ya taho bai tsayawa a ko'ina, bai magana da kowa, har sai da ya isa inda Abu Jahal yake zaune.
Mm.
Da zuwa ya ɗaga wannan kwarin nashi ya maka mishi aka, sai da ya raunana shi, mummunan rauni ya yi masa. A wannan lokacin wato samari da suke nan daga cikin 'yan kabilan Banu Makhzum, wanda sai su ma suka tashi domin su taimaka wa Abu Jahal.
Na'am. Mm. Mm. Su mai da martani.
Yawwa, sai Abu Jahal ya ce a'a, ku bar shi, domin na ci mutuncin ɗan ɗan uwan shi, mummunan cin mutunci.
Eh. To shi da kanshi ma ya san abin da ya bai kyauta ba.
Shi da yawwa, shi da kanshi ya san abin da ya bai kyauta ba, kuma ya san wannan abin da aka yi mishi to an yi mishi ne saka wato ramukon gayya aka yi ma.
Ramukan gayya, na'am.
To a wannan lokacin sai suka koma suna cewa ya kai Hamza, muna ga kamar ka zama sabi'a, kamar wannan lakabi da suke jifan wanda ya musulunta a wannan lokacin.
Mm. Mm. Ya musulunta. Eh.
To wannan kalmar da suka jefa mishi sai Allah ya wato ya mishi baiwa da ya haskaka zuciyar shi a wannan lokacin, ya furta maganar da Allah kuma ya tabbatar da ita.
Mm. Mm.
Ya ce eh, na zama, me yasa ba zan zama bayan abin da yake faɗi ya bayyana mun cewa gaskiya ne, na yi imani cewa shi manzon Allah ne, in kun isa ku hana ni.
Mm. Masha Allah. Na'am. Wato wannan sai sanadiyan karɓan shi musulunci.
Sai sanadiyan karɓan shiga musulunci, duk da cewa a wannan lokacin ya faɗi wannan ne wato abin ne ya bijiro.
Mm.
A wasu littattafai na tarihi ya koma gida yana ta tunanin wannan, ya ce sai da ya gagara bacci saboda ya furta maganar da take nuna cewa fa ya bar addinin iyaye da kakanni.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan kuma ba ƙaramin abu ba ne mummuna a wurinsu.
Mm.
Ya ce cikin dare ya fito ya zo ɗakin Ka'aba ya yi ɗawafi, tunda suna da imani da Allah, sun yarda akwai Allah.
Gaskiya ne ƙwarai. Ƙwarai, tunda sun kusan sun taso akan asalin addinin Annabi Ibrahim.
Yawwa, addinin Annabi Ibrahim.
Na'am.
Abin da kawai suke ƙi shine a ce wannan yaron wanda suke faɗa kamar yadda suke faɗa ya zo da addinin da zai kawar da addinin iyaye da kakanni.
Mm. Na'am.
Su ba su yarda da wannan ba. To a wannan lokacin sai ya roƙi Allah, sai ko Allah ya ba sa mishi yaƙini da cewa lallai fa addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine kaɗai addini.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To wannan lokacin sai ya tabbata a musuluncin shi har zuwa wato hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yana daga cikin wato waɗanda kenan suka musulunta a farko-farko, domin idan ka yi lissafi waɗanda suka musulunta Kafin hijira, kusan tun kafin a kai shekaru rabin shekaru na zaman Makka, yana cikin waɗanda suka musulunta.
Na'am, to alhamdulillah. Malam Tahir, ka ɗauko bayani akan shi wannan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hamza. To amma lokaci yayi da ya kamata a ce mun ɗan dakata kaɗan, mun tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dasa daga inda muka tsaya. Na masu kallon mu, a daidai wannan lokaci ku ɗan dakace mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Jim kaɗan za mu dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti. A masu kallon mu, idan ba ku manta ba, a cikin shirin namu na yau muna tare ne da Malam Tahir Jibril Dukku, wanda Malam Tahir malami ne mai nazari da bincike a ɓangaren da'awa da yada addinin Musulunci a matakin digiri na farko a Jami'ar Musulunci ta Madina. A cikin shirin namu na yau muna tattaunawa ne akan bafanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda malam yake mana takaitaccen tarihi akan wato rayuwar Sayyidina Hamza, bafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Tahir, mun ji bayani akan musuluntar wannan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hamza, da kuma dalilin da ya sanadiyar shigan shi cikin musulunci. Sai mu tsallaka zuwa ga abin da ya shafi hijirar shi. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala bayan ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan tsawon shekara 10 yana da'awa a garin Makka, Allah ya umarce shi da yin hijira zuwa garin Madina. To yaya hijirar Sayyidina Hamza ta kasance zuwa garin Madina? Ya al'amarin ya gudana?
To alhamdulillah, Sayyidina Hamza kamar yadda ya gabata ya musulunta a shekara ta 6. To bayan wato zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka ya kai kamar shekaru 13, Allah ya mishi umarni da yin hijira zuwa wato Madina. Sayyidina Hamza yana daga cikin na farko-farko waɗanda suka yi hijira domin su ci gaba da zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna taimakon shi, suna ba shi agaji da wato kula. Saboda kamar yadda aka sani, lokacin da Sayyidina Hamza ya musulunta, sai da Qurayshawa masu cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama su da kansu suka jaye daga wani abu da su wato wani sashi na cutar da Annabi.
Ma'ana suka shiga taitayin su, kamar yadda ake cewa suka sha jinin jikinsu.
Na'am, saboda sun san wane ne Hamza.
Gaskiya ne.
Sun san cewa abin da duk ya ce zai tsaya, wato duk abin da ya zaɓa, to bayi da tantama a kai. Kuma ba shi wato dai shi ba kan wallasa ba ne a duk abin da ya tsaya kai.
Gaskiya ne.
Saboda haka lokacin da Annabi ya hijira, ya taho tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Wanda bayan Annabi ya zo Madina, kafin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama a shar'anta mishi jihadi, lokacin da aka umarce shi da wato ɗaukan fansa idan har wato an kawo mishi hari, a wannan lokacin Annabi ya fara da naɗa 'yan saraya saraya, 'yan ƙananan rundunoni, wanda manufar tsara su shine su riƙa sanin wato iyakokin daula ta musulunci, me yake ciki, menene wato abin da abokan gaba suke da shi na tanadi, sannan menene wato ake tsoro game da abokan gaba ta inda za su shigo, da dai wasu abubuwa da suka shafi wato sirri dabaru Na tsaro, saboda a wannan lokacin daula ce karama kuma dukkan kafiran duniya sun sa mata ido.
da kuma dabaru na tsaro.
To saraya ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara nadawa ita ce saraya ta Sayyidina Hamza, wacce ake cewa wato wannan Sariyatu Silil Bahar, wannan da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa iyaka na kogin Bahar Maliya kenan, wato Albahar Al-Ahmar a wannan lokacin. To saboda haka wato kenan daga yin hijiran Sayyidina Hamza a Madina, wannan shine abu na farko da ya fara yi wato a matsayin jagora na wata runduna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nada.
Ma'ana wannan ya faru a shekara ta farko kenan.
Shekara ta farko bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wannan shine hijirar Sayyidina Hamza.
Mm.
Ya yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance a tare da shi a garin Madina har wato lokacin da ya yi shahada.
Na'am. Na'am, to alhamdulillah, wato kamar dai yadda ya shahara cewa addinin musulunci ya ƙara ɗaukaka kuma ya ƙara ƙarfi sakamakon musuluntan wasu mutane guda biyu, su ne Sayyidina Umar ɗan Khattabi da kuma Sayyidina Hamza baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sayyidina Hamza, wanda kuma dukkansu a shekara ɗaya suka musulunta.
Masha Allah.
Dukka sun musulunta ne a shekara ta shida bayan Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. To alhamdulillah. Sai abin da ya shafi wato ƙarshen rayuwar Sayyidina Hamza har zuwa rasuwar shi. Yaya rayuwar shi ta kasance kuma ya rasuwar shi ta abin da ta kasance, me ya kasance sanadiyar mutuwar shi?
To wato Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance a garin Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda Annabi zai je yana biye da shi, wato saboda ɗaya ne daga cikin wato masu wato sojoji na musamman waɗanda suke wato bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya.
Na'am.
Sannan Annabi yana ji da shi saboda ga matsayin shi na zama kasancewar shi baffa, sannan kuma sadauki ne.
Mm. Na'am.
To a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙi na Badar, wanda a wannan lokaci Allah ya ba shi nasara, ya kashe wurin 70, ya kama wurin 70 daga cikin manya-manyan Ƙuraishawa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Wannan a shekara ta nawa kenan?
Wanda a wannan a shekara ta biyu kenan bayan hijira, wato wannan Ghazwatul Badar al-Kubra kenan.
Ta biyu bayan hijira. Na'am. Mm. Na'am, yaƙin Badar shahararren yaƙi ne wannan.
Yawwa, wannan shahararren yaƙi da aka yi.
Mm. Na'am.
To a wannan lokaci Sayyidina Hamza ya halarci wannan yaƙi, sannan kuma Allah ya ba shi nasara na kashe manya-manya daga cikin kafirai, wanda daga cikinsu akwai Shaiba Ibnu Rabi'a, akwai Utba Ibnu Rabi'a.
Mm. Na'am. Utba, na'am.
Wancan na farkon sun yi wato karan batta ne, sun yi fito na fito ne, mubaraza suka yi, Sayyidina Hamza ya kashe shi.
Mm. Mubaraza kenan. Mm. Na'am.
Shi kuma Utba, Sayyidina Hamza da Sayyidina Aliyu suka haɗu suka kashe shi a lokacin da suka yi wato suka zubar da, wato dukka suka faɗi a lokacin da suka kara da wato wane ne ɗaya daga cikin Ubaida.
Mm. Ubaida ko? Na'am.
Lokacin da suka fito suka kara, to dukkansu sun faɗi, kamar ka ce yadda ake cewa sun yi zubar gado.
Mm. Mm. Eh.
To a wannan lokacin Sayyidina Hamza da Sayyidina Aliyu suka taru suka ƙarasa Utba.
Mm.
Sannan kuma a wannan lokacin ya kashe Tu'aima Ibnu Adi, wannan wato ɗan uwan Mut'im Ibnu Adi, mahaifin Jubair ibn Mut'im.
Mm. Mm. Mahaifin Jubair ibn Mut'im. Na'am.
To a wannan lokacin lallai wato Qurayshawa sun koma da baƙin ciki da kuma shiri na cewa za su ɗauki fansa ko yaya al'amarin zai kasance, saboda yawwa daga cikinsu.
Mm. Saboda kashe waɗannan jigajigan mutane da aka yi daga cikinsu. Na'am.
Sannan kuma gashi an kama manya-manya daga cikinsu.
Mm.
To wannan yake nuna cewa wanda suka rena ɗin nan ashe wato ba renanne ba ne. Don haka suka gane cewa shiri za su yi na musamman.
Mm. Mm.
To don haka sai suka yi shiri. To daga cikin shirin da suka yi, shi Jubair ibn Mut'im, duk da cewa ya musulunta, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da wani bawa da ake ce Wahshiyu ibn Harb.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To wannan Wahshiyu ibn Harb ƙwararre ne daga cikin wato 'yan Habasha.
Mm. Da ake cewa baƙin bawa ko mutumin Habasha.
Baƙin ba yawwa, mutumin Habasha, ya ƙware a harba kifiya.
Na'am. Mm. Na'am.
To Jubair bin Mut'im, sakamakon Sayyidina Hamza shi ya kashe baffansa Mut'im ibn Adi, sai ya yi alkawari ga wannan bawa cewa in ka kashe Hamza na 'yanta ka.
Mm. Na'am.
To lokacin da aka zo kenan yaƙin Uhudu a shekara ta 3 bayan hijira, wanda ya faru a watan Shawwal, a wannan lokacin shi kuma Sayyidina Hamza ya yi shahada.
Mm. Na'am. Na'am, to amma kuma kamar a wata ruwaya ana kawo cewa Hind bintu Utba, mahaifiyar matar Abu Sufyan, ita ce ta umarci shi Wahashi da ya kashe Sayyidina Hamza.
Na'am, da ya kashe Sayyidina Hamza. Yau wato za a iya samu wato dace.
Mm.
Wato dai shi Jubair bin Mut'im shi ne wanda yake da bawan Wahshi ibn Harb.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kuma Wahshi, Sayyidina Hamza baffansa ya kashe Mut'im ibn Adi.
Mm. Na'am.
Duk da cewa ita ma Hindu mahaifinta Utba, yawwa, shi Hamza shi ya kashe shi.
Gaskiya ne. Utba, na'am, shi Hamzan shi ne ya kashe shi. Na'am.
Saboda haka wato kana iya cewa Abin da Jubair bin Mut'im ya yi na umarni da a kashe Sayyidina Hamza ya dace da abin da Hindu take so.
Mm. Na'am, wato sun haɗu a manufa ɗaya kenan.
Sun haɗu a manufa ɗaya.
Na'am.
Yawwa, saboda haka da aka kashe ai Sayyidina Hamza, ai ka ji abin da ta yi, wato saboda nuna baƙin ciki, wato baƙin cikin ta game da Sayyidina Hamza da kuma jin daɗin ta na abin da ya faru na kashe shi.
Mm. Gaskiya ne ƙwarai. Mm. Na'am.
Duk da cewa ita ma ta musulunta, tana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mata.
Ta musulunta daga baya. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To dai a wannan yaƙi da aka yi na Uhudu aka kashe Sayyidina Hamza yana matsayin shahidi, wato ya koma ga Allah.
Mm. Allahu akbar.
A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙin ciki game da rasuwansa, wanda daga cikin abubuwan da suka bakanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai irin walakanta gawan shi da aka yi, wanda a wannan yaƙin kasan an walakanta gawawwaki na musulmi sosai.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Shine abin da ake kiran shi musula ko?
Yawwa, musla, yawwa, daga cikin mata na kafirai wasu sun yanyanke kunnuwan wato mazaje na musulmi har sun yi warwaro da abun wuya da shi, kamar yadda ake ambato a littafan tarihi.
Na'am. Mm. Subhanallah. Mm.
Hakanan kuma har wato farka cikin Sayyidina Hamza da sauransu dai.
Mm. Subhanallah.
Wato Hanzala Ibnu Abi Amir shine kadai wannan ghasilul mala'ika, shine aka ce ba a yi wato walakanta gawan shi ba, a yi mishi musula ba, wa mala'iku sun mishi wanka, madalla.
Mm. Asirin. Mm. Wanda aka ce mala'iku sun mishi wanka. Na'am. Mm.
To shine ya kuɓuta daga wannan saboda mahaifin shi yana tare da kafirai a wannan lokacin, sai aka yi mishi kara.
Na'am. Eh, sun mishi kara, shi ba su taɓa gawar shi ba.
Yawa, ba su taɓa gawar shi ba.
Na'am.
Duk da cewa kuma wasu wato riwayoyi da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nuna wato kariya ce daga Allah subhanahu wataala saboda wannan matsayi da ya samu, kaji har mala'iku ne ma suka yi mishi wanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ya samu, na'am. Mm. Shine aka ce ya ji wato kiran jihadi ne, yana tare da iyalin shi a lokacin.
Kiran jihadi, yawwa, kawai bai yi wata wata ba ya amsa, ya amsa kira ya fito, sai zama kuma wato ya yi shahada a wannan yaƙin da janaba, mashi da mala'iku suka yi mishi wanka.
Bai yi wanka ba ma ya amsa kira ya fito. Na'am. Mm. Ya fito da janaba a jikin shi sai Allah ya karrama shi, mala'iku suka mishi wanka. Allahu akbar. Wato ka ji wata karama, Malam Tahir, daga cikin
Wannan yana daga cikin wato falala da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa bayan shi da ya zaɓa.
gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne, wa'annan su ne asalin manyan waliyan Allah.
Waɗannan su ne waliyan Allah waɗanda Allah ya tabbatar da haka cikin Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka cikin hadisi.
Allahu akbar. Mm.
Wato waɗannan kana iya rantsewa da Allah cewa waɗannan waliyai ne.
Na'am to. Mm. Waliyai ne, na'am to.
Sauran waɗanda ba su ba sai dai a kyautata zato.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda gwargwadon kyan aikin mutum da kyan ɗabi'un shi.
Mm. Na'am, to muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a danshin waɗannan bayin Allah na gari.
Amin, amin.
Sai abin da ya shafi wato falala da kuma darajoji na shi wannan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda mun ji irin wato gwagwarmaya da ya yi wurin kare addinin musulunci da kuma yaɗa shi da ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Na'am.
To tabbas na san za a samu wato falaloli da darajoji masu tarin yawa da aka rawaito a dangane da shi Sayyidina Hamza. Allah ya yarda da shi.
Na'am. Lallai wato Sayyidina Hamza yana da falaloli waɗanda ta fuskoki mabambanta.
Na'am.
Na farko dai shi sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ko wannan kaɗai ya ishe shi falala.
Gaskiya ne, wannan kaɗai ya ishe shi.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya rayu a ƙarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam to shine mafi alkhairi.
Mm.
Kenan mafi alkhairi a al'umman Annabi su ne fa mafiya alkhairi a dukkan al'ummun duniya.
Ƙwarai.
Kenan ka cire annabawa to babu kaman sahabbai.
Mm. Tunda ita al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alkhairin al'ummu.
Ita ce mafi alkhairin al'umma.
Na'am.
Saboda haka wannan kaɗai ya ishi Sayyidina Hamza.
Ƙwarai.
Kar ka manta, wato yana daga cikin abin da zai ƙara fito maka da falala na sahabi. Wato ina magana kenan akan Sayyidina Hamza, amma ina magana akan kasancewar shi sahabi tukunna.
Mm. Na'am.
Yau da za a tambaye ka Malam Ahmad a ce menene ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na falala ga wanda ya yi sallah bayan liman, liman ya karanta Fatiha ya ce wala dallin, ya ce amin, amin ɗin shi ya dace da amin ɗin mala'iku, falalar shi shine Allah ya gafarta masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mala'iku, na'am. Ya gafarta mishi ƙwarai.
To ya kake tsammani ga wanda ya yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi ne ya karanta Fatihar, addu'o'in kenan Annabi ne ya yi su, sannan ya ce wala dallin, sannan wanda ke bayan shi ya ce amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Ce amin.
Idan 'yan baya za su samu wannan falala, to ya kake tsammani ga wanda shi ko Annabi ne ya yi addu'ar ya ce amin?
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
To kaga kuwa to wannan wato a ce maka kaɗai falalar wannan sahabin, wannan wato baffa na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kasancewar shi sahabi, wato ya ishe shi.
Wannan kaɗai ya ishe shi ƙwarai.
To gashi kuma ƙari akan haka, shi baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana cikin Ahlul Baiti waɗanda mafi wato falala da daraja da kamala na gida kenan daga cikin dukkan gidaje.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Mm.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan alaƙa da nasaba tana yankewa banda alaƙa da nasaba tashi, saboda wato alaƙar shi da nasaba tashi zaɓaɓɓiya ce matuƙar mutum ya mutu yana musulmi.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan yana daga cikin falalolin shi jihadi da ya yi da ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ka duba tun kafin ya musulunta, ƙaunar shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya zama sanadiyya na shigan shi musulunci.
Na'am. Mm. Na'am.
To kuma ya ci gaba da kasancewa haka, gashi kuma har ya kai ga yin shahada.
Na'am.
Falala ta shahada ita ma wata falala ce mai girman gaske, kuma har aka kira shi sayyidu shuhada'i,
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Shugaban shahidai kenan.
shugaban shahidai.
Na'am. To alhamdulillah.
Yawwa, ƙari akan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake binne wato matattu waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu, yakan haɗa mutum biyu ko fiye a kabari ɗaya, ya ce wane ne ya fi wato yawan hadda a cikin Alƙur'ani?
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. A kabari ɗaya, na'am. Mm.
Idan an nuna mishi shi sai ya gabatar da shi. To mun san ko cewa Annabi ya gabatar da Sayyidina Hamza, wanda ya binne su tare da Abdullahi ibn Jahash a kabari ɗaya, domin ya ce kana mutahabbaini fillah, sun kasance suna son juna saboda Allah.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am, Abdullahi ibn Jahash shine ɗan uwan Zainab kenan ko matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Zainab bintu Jahash.
Yawwa, Zainab bintu Jahash, yawwa, Zainab bintu Jahash.
Na'am.
To kaga wannan dukkan bayani ne na falala, dalili ne akan falalan Sayyidina Hamza.
Mm.
Kuma Annabi ya ce shi ne mai musu shaida a gaban Allah.
Ƙwarai da gaske.
Yau idan ka samu ƙwararren lauya, aka ce kana da matsala a matsayinka na mai laifi, aka ce ka samu ƙwararren lauya, kana sa rai da cewa za ka kuɓuta.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To ina kuma ga wanda ya je ya yi shahada, kuma yana da lauyan shi a gaban Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan falala ta kai inda ta kai.
Gaskiya ne. Ai kamar mu ne yanzu misali zaka je an ce mutum a wani malami ya mashi tazkiya, ya ba da shaida a kan shi.
Ya ba da shaida a kan shi, sai shi kenan wannan shaida sai ta sa duk abin da ya faɗi a ji cewa ya karɓa.
Ƙwarai da gaske. To sai duk inda ya je sai a karɓe shi. Ƙwarai. To ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai ba da tazkiyan shi, ya ba da shaida game da shi a gaban Allah.
Mm. Allahu akbar.
Sayyidina Hamza wato ya yi shahada a shekara ta 3 ko bayan hijira.
Mm, na'am.
Ya rasu ne yana da shekaru 57 a rayuwa.
Na'am. Dama an ce kamar tsirarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 2 ne ko yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, yawwa, shekaru 2 yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekaru 2 a zance kenan da ya fi shahara.
Na'am. Na'am. Kuma in ban manta ba Malam Tahir, yana daga cikin wata falala ta shi Sayyidina Hamza kamar yadda malaman tarihi suka kawo, baya ga alaƙar shi ta kasantuwar shi baffa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kawo cewa ɗan uwan shi ne kuma ta ɓangaren shayarwa ko?
Na'am, dan uwan shi ne ta ɓangaren shayarwa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Thuwaiba baiwar Abu Lahabi ita ta shayar da Sayyidina Hamza, sannan ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma ƙari akan haka, mahaifiyar Sayyidina Hamza wanda ita ce Hala bintu Wuhaib bintu Ibnu Zuhrata Ibnu Abdi Manaf,
Mm. Na'am. Na'am.
ya ce ta babban Nana Amina kenan, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mahaifiyar shi, na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Kenan da mahaifiyar Sayyidina Hamza da mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ‘ya'yan baffani suke.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Masha Allah. Wato shi kenan ya haɗa dangantaka da shi ta ɓangaren uwa da ta ɓangaren uba.
Ta ɓangaren mahaifiya da ta ɓangaren mahaifi, sannan kuma ta ɓangaren shayarwa.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Wato ta ko ta ina dai shi ya shiga cikin wannan gida wato mai albarka.
Ko ta ina wannan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
To Allah ya samu dace Malam Tahir. A gurguje saboda lokaci ya kawo jiki, za mu so a taƙaice ka fitar mana da wasu darussa da ya kamata a ce mun koya daga rayuwar wannan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hamza, Allah ya ƙara mishi yarda.
To wato akwai darussa lallai masu yawan gaske da ya kamata a ce mun koya daga rayuwar wannan sahabi kuma babban Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hamza.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikinsu wato abin da za mu ɗauka wato daga cikin waɗannan darussa akwai muhimman wato ɗaukan al'amari da muhimmanci idan mutum ya fara shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Ka duba kafin ya musulunta yadda yake, amma daga sanda ya musulunta to gaba ɗaya rayuwar shi ya mai da ita ga musulunci.
Mm. Mm.
Saboda haka da komai da ya mallaka, hatta rayuwar shi, ya sadaukar da ita ga Allah subhanahu wata'ala.
Ya sadaukar da ita ga addinin musulunci. Na'am.
Don haka akan haka har ya koma ga Allah.
Allahu akbar.
To wannan haka ake son musulmi ya kasance.
Gaskiya ne.
Musulmi ya zama mai ra'ayin riƙau a musulunci, ba mai ra'ayin sakau ba.
Na'am.
Kar ya yi wa musulunci shi abin da suke cewa riƙon sakainan kashi, wato ko oho, yana ganin shi yana ansa sunan musulmi, amma kuma idan wani abu ya shafi musulunci ba a ganin in abu na baƙin ciki ya shafi musulmi, ba a gani daga fuskan shi, ba a gani a aikace inda yake ƙoƙari na neman wato mafita ga musulunci da musulmi.
Gaskiya ne. Na'am.
To wannan darasi ne daga cikin darussa da za mu ɗauka daga rayuwar wannan sahabi, wato Sayyidina Hamza. Allah ya ji ƙanshi kuma Allah ya ƙara mishi yadda.
Na'am. Lallai wannan babban darasi ne.
Yawwa.
Na'am.
Sannan yana daga cikin wato darussa da za mu samu a cikin rayuwar wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi musulmi kullum yadda aka san shi shine wato jarumi yake, kuma mai haƙuri da dukkan jarrabawa da za su fuskance shi.
Na'am.
Domin kaga wannan sahabi yadda ya kasance, wato jarumtar shi tana bayyana ne a inda aka taɓa addinin musulunci, wanda saɓanin haka ne a jahiliya.
Na'am. Gaskiya ne.
A jahiliya ba a magana, shi jarumi ne, kowa yakan taɓa. To amma da ya musulunta fa, baka taɓa jin ya taɓa wani ba sai wanda ya taɓa addinin Allah.
Na'am.
Sannan kuma ya yi haƙuri da dukkan abin da ya faru da shi, domin ka san cewa ɗan Makka ne, kuma a Makkan ma ɗan manya ne, ɗan babban gida ne.
Ƙwarai. Sosai. Ɗan babban gida ne ƙwarai.
Amma tare da haka ya fifita musuluncin shi akan garin shi da 'yan uwan shi da dukiyar shi da komai.
Na'am.
Ya ƙaura da imanin shi ya koma Madina saboda ya zama kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya hijira. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan duka jarrabawa ce. Kenan an jarrabe shi a rayuwar shi, lafiyar shi, an jarrabe shi a dukiyar shi, an jarrabe shi a matsayin shi.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Na'am.
Domin ya bar waɗanda suka san shi ya koma zuwa ga garin da yake baƙo.
Gaskiya ne.
Saboda haka yana komawa kaga Madina, Annabi ya alaƙanta, wato ya sanya 'yan uwantaka tsakanin shi da, wato kamar yadda aka sani ai bayan Annabi ya yi hijira zuwa Madina, ya yi ƙulla 'yan uwantaka tsakanin muhajiruna da ansar.
Na'am. Na'am.
Ya ƙulla 'yan uwantaka tsakanin shi da Zaid ibn Haritha, wanda kaga a Makka ana buƙatan sai an ce wani kai ne ɗan uwan wani ga Sayyidina Hamza.
Na'am. Gaskiya ba a buƙata.
Amma ka duba ya zo Madina ana ce wani shine ɗan uwanka, saboda a sama mishi abokin zama, abokin shawara wanda zai ƙarfafe shi.
Eh, wanda zai ƙarfafe shi, na'am. To alhamdulillah Malam Tahir, Allah ya saka da alkhairi. Lokaci ya yi da ya kamata a ce mun tsaya, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Mun ji tarihi da bayani akan rayuwar baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗaya ne daga cikin jigajigan wannan gida mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa. A madadin ma'aikatan Wisal Hausa TV, ni da na gabatar da shirin nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.